Ya ilahi kai mana afuwa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Rabbana ka ji san al'ummar shugaba ka cire masa nasara mai cikin da bai yi maka dan tsayuwar su kan faramin gargajiya. Ya ji kan goba dan saduwar da ya yi da kai ya yi hankala rabon za ka yi maka dole shi ne ke Ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Kira shi da suna Ahmadu da Rabbana dan sunan nan da ya ambace ta yau ne. Kai da kai cece ne wallahi kai ki san mutuncin wanda ka san kirki rayuwar ba. Ya sayyidi Rasulullahi. Annabi ka sassauta mana abuwa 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 ya abuwa rangwanta mana. Kuskuren da muka yi maka dan sayyidi Rasulullah ya ke mana rabbana mun tuba tauba da laifukan da muka yi maka sun yawa. Idan kike ka sani gun zuciyoyin mu Allah yanda ka so muke rage burin ne bayan ka ma kuma masu yin sako muke. Rike tujalin da ayyuka dogon na ne mun faɗi ya Rasulullah cewa Allah ne ne mana abuwa. Ya sai Rasulullah.
Annabi ne
Bismillah na sa sarki wani, wato Ubangijin nan na yayo ni, tsakanin mai kasidar ba ba.
Annabi
Kai salati mana adadi, sai da wala ya mai jahili, ashabu sashin bai babban su ba.
Annabi
Ya jalla jaljalin gani ina bara, a zo gare ka dan kai mana dambara, ka sani baya na tafiya. Ina so ya gaban uban tafiya, wato ina nufin mai Tijjaniya, sirrin gidan kuɗi shugaba. Gyaran zuciya, madadin ka za ka sha mai duniya, da ya mai ya ma dubu uban tafiya sai ni dai da kai nake ya wani mai tambarin nubuwa ban mai ba. Ya luluke abin nema ko'ina, ya girgije a dan sama wani amina, zauna ka launa Allah kai mai gaba. Ya fitilar zukata sai wala, ya asalin halitta banzara, ya kwanta mai sanin Allah shugaba. Kai ban ji ban ga wanda ya kai ka ba, kuma ban ga wanda ya gane su farko ba, ai sunan ka bai faɗo in an karanta ba.
Annabi
Sunan ka kace da su, ana Ahmadu Bilali mun babu su, sai kai kawai isasshe ya shugaba.
Annabi
To Allah shi ka bayarwa kai kuwa, kai ke yawan abin da yake bayarwa, ai girman ka da kashi ba wannan aka ba. Wayan wanda dawa Allah ya kira, ya ce ka zo mu tauna kan lamura, wanda ya isar ka sai Bismillahi da shi ne farko, da bisa guda mai iko, shi ne ake shi ne farko, fili mai guda ba shakku kowai shi wuce mai aha. Shi ne shugaba baya kura, ko bishi ya tsere tsara, ko bishi ba shi ka tsara manzo da taɓa yin ke ba. Shi ne mai karɓar kowa, kusa kira halittun kowa, mai maka matakin kowa, mai kullum manzo mai kowa, hasken kan mai gida har da shi. Manzo yana da ƙofa shi ma, ƙofar da ba kaya ba kai ma, ko duka shi za mai girma, ko wanda ta fashi kasuwa ke jani ƙungiya ya shaida. Tijjani na da ƙofa shi ma, da binta ya fi sakin sama, wani yake gida ba kama ba ma mugunta har bai nema, da da ya san Allah. Ya
Ya ce ɗan tsaya can ne saboda in yana nan akwai za a yi yawa a nan.
Ni zan yi maka bar kokonto, da gaskiya ce maka kaito, mai ya ce mu mai daidaito, kowa shi sha'ana mai suna. Domin shehu kan nabiyyin Allah, da annabi habibin Allah, sai ta jani waliyin Allah, kowa ka ga waliyin Allah, duniya da lahira sai mata. Shi ba hana bai nufin keta ba, da bai sawa ba zai keta ba, sannan ba zai batun banza ba, ba zai yi wani wasa ba, aikin sa ambatan fasahu. Kowa ya ja da shi ya bayi. Ya wanda kai ne ke da a gare ka, bayan ka tashi sai a gare ka, hakika rabana ya baka ga magari ka ya maulaya. Ya san yi sirri na manzon tsira, sirrin talafi wane tsara, mai tsara hakoran kura, kuma sa da ƙarfin tsara yanzu sai ya bi mai zauna.
Ya yi kyau.
Mai kishin ba zai tara.
Cikin yaban ga
Ana kawo
Sarki mai madadi.
Ana kawo.
Ya dausul ala ya da sanka da sunan ya ba idan bayi da waƙar shafi. Ɗaukar jasadi da zuciya shi ne dakta ruhi ba ba da baki da ka zama abu mai wahalar nema. Kai bari kokonto cikin abin da nake so ka furta magana ta ne cikin bayanin shafi. Yau su da ala da kira da kiran ka nake buri kai mun fata bisa ga sirrin so na zamo mai. Ya annurin gani ganin ka nake a cikin komai sa'in zautu da kuka ka kara ni. Ya mai madadi ka kara da madadi da ini na ka kai ne madadi kawai ke nema ya fara. Ya jama'a kuma so ya bayyana muku menene bayyana domin jama'a su kara ƙaunar shi Ibrahim. Manya da yawa sun bayyana mana menene bayyana bari in kawo baɗin su wanda suke zuwa yau. Kyakkyawa duk abin da aka yaushe da inganci faida ne ta ji mutum bai shafi Ibrahim. To ilimi na ma'arifa sanin Allah shi ne farawa na gadar Ubangijin da yake da wuyar nema. Sannan suka ce wai da yin zikiri shi ne. Gidan faida ne ba zan yi abin da ba ta yan faida ba.
Ba zan haɗa tasbaha da ɗan wani.
Shi ne daraja, mai zan yi wa shirin ko na fahimta ta, mai shi ba a bila gare mai ba da ba. Shi dan Allah akansa bai wuce haka ba, bai sauka ba da bai na manzan Allah ba. Ya riƙe farali da gaske bai saki suna ba, sai dan fayyar ƙwarai ba zai iya ibada ba. Ba da ba za da sa a ce ka gane ba, yadda ya zama shi ba ka ki sulki ba. Duk wanda yake ta shari'a bai kyauta ba, ya shirya ba zai iya hanyar shirya ba. Bakin da gaba ɗaya nuni ne, komai kai Shehu ya yi to kai koyi ne, in ya ce bar kaza kawai bari shiri ne, kai san gausi ba zai yi zancen gausi ba. Sannan sun zamani cikin imani ne, in gausi babu tantama kafirci ne, da da madin Shehu yan uwa kari ne, in ba ne ba ashe ba za a yi shuka ba. Allah shi ke tsare mu ba mai daɗi ba, ga alkhairi ashe ba a ɗau shiri ba, ina ba ta kore shaye-shayen sata ba. Ba zan sakaci da lazumi da biyayya ba, ba zai karya da hasara ko shiri ba, ko da tushe ba za mu hankali shi ba. Da gaskiya da kaula ala ilahi. Daga jakadi addinin masa ba na koyi da ikan maka ba mai wasu zuwa hanyar sa ba a kisa da mahutun ba alfa mata fatarsa cikin ramin musibu. Sai ka tasa hanji. Shahada.
Su ba da rabewa. Sakamakon kuma za ka yi zakira ga musulun ku da jalar kafirai kuke da karfa cikin ku kuma tare da kun ji zigar muryar zakirai ba wata ƙauna mai rage mafazi. Alhaji ba da yawa gare ba ne wannan bashin masu ya ishe ka yawaitar zakirai a zamanin sa ka san inyamurai suna kira a baki ne na lahi.
Allah da gaskiya
Yanzu wasu kan aina ajayibu yawan siya kuka gari don katibu kusa rubuta wannan ga ajayibu ba an ga wai je wai duniya duk a ga wai ruwan ba zai wai.
Allah da gaskiya.
Idan ana son samu ake da kai, wai ka girma mutum ya da kai, wai in ka fito dole ne maza su razana. Wani mai nuna aisa, ya wuce ka mai yarwa ka isa. Idan ka kan fito ya farfasa, in ya ce babu wanda zai magana. Ya fito ya fara rigar jikin ka ne, babu rigar jikin. Ya amsa kansa amma ba zanzana, ba magana ta fito tana sa wasu razana. Ba da gaske san gane da ruwa. Wasu sun samu amma kuma sun makara, mai ƙarshen riƙa fice masu ya makara, mai kuma ranar mu daina cuta mana ya jira, ɗan gamsi ga gare ta kan samu da razana, mun sallama rayuwar Gaisuwa.